Saduwa a wannan lokaci da muke kawo muku shirin Dandalin Siyasa. Ga masu bibiyar wannan shiri, shiri ne da yake karɓar baƙuncin 'yan siyasa da ke jihar nan, wani lokaci ma daga maƙotan jihohi, inda mukan tattauna akan al'amuran yau da kullum, mu kuma ba su dama domin baje kolin su a siyasance da kuma kare manufofin jam'iyyun da suke marawa baya. Kamar yadda sanarwa ta gabata, mun shaida muku cewa a yau za mu tattauna ne da shugaban majalisar dokoki ta jihar Kano, wanda ga masu bibiyar kafafen yada labarai sun san cewa a wannan mako ne ya samu ɗarewa kujerar shugabancin wannan majalisa, wato Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari. A honorable Right Honorable Speaker, mu ne maka barka da zuwa.
Barka da zuwa.
To, kasancewar wala Allah mu a Dandalin Siyasa Allah ya ba mu dama na samun damar karɓar tattaunawa da kai kai tsaye, za mu so a yi waiwaye a fara ba wa jama'a ɗan takaitaccen tarihi kafin mu shiga tattaunawar ka'in da na'in.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari. Ina wakiltar ƙaramar hukumar Makoda a wannan majalisa ta dokoki ta jihar Kano. An haife ni a garin Cidari wanda yake ƙaramar hukumar Makoda a yanzu, a wancan lokaci kuma ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Na yi karatun firamare da sakandare a cikin garin Ɗanbatta. Idan na halarci makarantar sakandare ta Ɗanbatta wadda take nan a kusa da sakatariya. Na kammala 1986. Bayan na kammala, na taho kwalejin share fagen shiga jami'a ta Kano, wato CAS, daga 1986 zuwa da 88. Daga nan na samu shiga Jami'ar Bayero a ɓangaren karatun injiniya, inda na ka samu ƙwarewa a ɓangaren injiniya na lantarki. Na kammala digiri na na farko a 1992, wanda daga nan ne na tafi aikin yi wa ƙasa hidima. Aka tura ni jihar Oyo. Na yi aikin yi wa ƙasa hidima a wani kamfani na sadarwa wanda ake kira Midlands Communication Limited. Kamfani ne na satellite. Na yi aikin bautar ƙasa tun daga 1992 zuwa Oktoba 1993. To, bayan na kammala, na dawo gida, sai na samu aiki da ABG Communications Limited, shi ma wani kamfani na sadarwa.
Masu satellite a wancan lokacin.
Masu satellite. Dama suna da alaƙa da wancan kamfani da na yi aikin yi wa ƙasa hidima. Saboda haka ina dawowa na fara aiki da su Oktoba 1993. Ina na fara aiki da su a matsayin electrical engineer. Ina nan, ina nan sai na samu ci gaba, suka mai da ni assistant workshop manager. Da farko da suka ɗauke ni, na fara aiki a abin ɗinsu na nan Kano, reshen su na Kano. Daga nan suka mai da ni headquarter wadda take a Kaduna a matsayin assistant workshop manager. Bayan shekara ɗaya na zama workshop manager. To, ina nan ina aiki da su, sai Allah ya kawo aka ƙirƙiri ƙaramar hukumar Makoda 1996. To, sai al'umma na ƙaramar hukumar Makoda suka nemi in zo gida in shiga harkokin siyasa kuma in tsaya zaɓe matsayin shugaba na wannan ƙaramar hukuma. Alhamdulillah, na amsa wannan kira, na ajiye aikina, na taho, muka zo aka shiga harkar siyasa. A wannan lokaci an ƙirƙiri jam'iyyu guda biyar, su GDM da DPN da UNCP, ga su nan Da Center Party.
UNCP, da Center Party.
Saboda haka aka zo, ban taɓa yin siyasa ba a wannan lokaci, aka ce wacce za a zaɓa, ni ban ma sanya suke ba. Amma dai a ƙarshe 'yan uwa Da abokan arziki suka yadda a zaɓi GDM, saboda ita ce a wannan lokaci alamunta littafi da fatanya, ta fi kama da ta
mutanen karkara.
Mutanen karkara. So muka zaɓi wannan jam'iyya. Na tsaya takara a wannan lokaci 1997, kuma Allah cikin hikimarsa na samu nasara. Saboda haka ni ne shugaban ƙaramar hukumar Makoda na farko. Wanda a wannan lokaci na ci shugaban ƙaramar hukuma da gagarumin rinjaye. Ina da kansiloli takwas, DPN tana da ɗaya, UCP, UNCP tana da ɗaya. Saboda haka muka kama aiki. Allah ya taimake ni, cikin watanni 8 na farko na gama ginin sakatariya ta ƙaramar hukuma, mazaunin mulki kenan. Bayan wannan na samu nasarori masu yawa a cikin ɗan lokaci kalilan, ɓangaren hanyoyi, ɓangaren ruwan sha, har sai da ta kai ga lokacin Gwamna Oniya ne na sami kyauta ta cewa ni ne shugaban ƙaramar hukuma da ya fi kowanne yin bajinta a ɓangaren gina hanyoyi da gyara su. Har yanzu certificate din yana nan, na zaton tun daga shi ba a sake samu ba. Bayan wannan muna nan muna nan, ana ta ƙoƙari wajen aiwatar da ayyuka, sai Abacha, marigayi Abacha ya rasu. To yana rasuwa sai aka shiga dambarwa. Wasu suna cewa a rushe, wasu suna cewa kar a rushe. To ana nan shi wanda ya gaje shi, Janar Abdulsalam Abubakar, sai ya rushe jam'iyyu. Saboda haka aka rushe dukkan zaɓuɓɓuka na da suke a jam'iyyu a wannan lokaci. To daga rushe wannan sai aka zo muka zama 'yan sauraro. Dama alhamdulillah tun a wannan lokaci na da aiki a hannu. NEPA sun ɗauke ni assistant engineer 1, har na je na reporting. Ana rushewa sai na ɗauki jakata sai Lagos, na je na reporting a matsayin ma'aikaci na hukumar bada wutar lantarki. To ana nan na koma wata ɗaya, wata biyu, sai aka koma cewa An yi sabbin jam'iyyu, su ne APP da PDP.
an buga. Da kuma AD a wancan lokaci.
Yawwa, to sai aka kuma cewa in dawo dai in sake jarabawa in tafi in taho majalisar dokoki ta jihar Kano. Wannan 1900 kenan da 98. Saboda haka da kuma sakin wancan aiki na dawo.
To an yi an shekara a aikin kenan ko shekara ma ba a yi?
Ai ko shekara ba a yi ba. Saboda haka na dawo, muka kuma tattaunawa da mutane na a cikin PDP da APP wacce za a ɗauka. A ƙarshe dai muka ɗauki APP. Na tsaya takara ta majalisar jiha. Aka yi zaɓe, Gwamna Kwankwaso ya ci zaɓe a jam'iyyar PDP da 'yan majalisa 35. Mu kuma a jam'iyyar APP muka zo mu ƙwaya biyar. Saboda haka muka zo a ɓangaren marasa rinjaye. Aka yi zaɓe na waye zai zama shugaban marasa rinjaye, Allah ya bani nasara. So na zama shugaban marasa rinjaye. Ana nan ana nan, kusan ƙarshen wannan tenure, sai na yi tunani da kaina na canza jam'iyya. Na koma jam'iyyar PDP. Saboda haka na ajiye wancan mukami na shugaban marasa rinjaye. Muka ƙarasa a haka. To wannan tenure da ta biyo baya, 2003 zuwa 2007, sai ya zama ban tsaya zaɓe ba. So immediately bayan kammala wannan tenure sai kuma na samu aiki a National Assembly a matsayin senior legislative aide. Na tafi na wannan aiki tsawon shekara 4. To zuwa 2007 kenan. To a wannan lokaci ina PDP. Sai lokaci ya kuma zagayowa sai na sake dawowa dai. Na tsayawa a matsayin ɗan majalisar jiha. Shi ma sai Allah ya bada nasara. A wancan karan na zo a ɓangaren marasa rinjaye.
APP.
Wannan karan kuma na fito a PDP, sai APC kuma, APP kuma ta ci zaɓe.
Ita ce mai masu rinjaye.
Ita ce. Saboda haka sai Malam Shekarau ya ci zaɓe da 'yan majalisa 24, 26, mu kuma a PDP mu 14. Saboda haka a wannan lokaci sai na zama shugaban kwamitin kasuwanci na majalisar dokoki ta jihar Kano. Aka tafi a haka har zuwa ƙarshen tenure. Lokaci ya dawo na sake tsayawa dai a jam'iyyar PDP.
Wanda yake shine karo na biyu kenan da mai girma Kwankwaso ya dawo. So ana zuwa sai kuma na samu zama shugaban masu rinjaye na majalisa.
Lokacin jam'iyyar PDP ce da rinjaye.
Lokacin na shigo a rinjaye, masu rinjaye.
Karo na farko.
Karo na farko. Saboda haka na zama shugaban marasa rinjaye. Ana nan, ana nan, sai wani akan hanya sai aka yi tuntuɓe. Sai shugaban majalisa na wannan lokaci, Honorable Gambo Sallau, sai ya sauka daga mukaminsa. To shi wanda yake masa mataimaki a lokacin, Isiyaku Ali Danja, sai ya zama shugaban majalisa. Ni kuma sai na zama mataimakinsa.
Likafa ta ɗaga.
Tun daga wannan lokaci nake mataimakin shugaban majalisa har zuwa ranar Talatan nan 15 ga wata, wadda na sauka da raɗin kaina kuma likafa ta yi gaba.
Masha Allah.
So muna nan, muna nan, sai aka shigo aka koma jam'iyyar APC. Da aka yi jam'iyyar APC gaba ɗaya duk muka koma, har da shi mai girma Kwankwaso. Sai lokaci ya yi 2011 kenan, sai muka sake da tsayawa.
2015.
2015. A karo na huɗu kenan ko na uku. Shi ma Allah ya ba da nasara. To ina shigowa sai kuma dama na ɗore kan mukamina na mataimakin shugaban majalisa. To ana nan, ana nan, sai kuma har zuwa wannan gabar da aka yi zaɓe na 2019, wanda shi ma bayan an kammala, shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya mun dawo, sai na kuma sake komawa kan matsayina na mataimakin shugaban majalisa, wanda yake shi da nake a kai har zuwa lokacin da 15 ga watan Disamban nan 2020, wanda Allah ya yi ikonsa na zama kuma shugaban majalisa.
Masha Allah. To masu kallo da saurare, kun ji wannan ɗan dogon tarihi daga bakin Right Honorable Speaker. A cikin abin da ka faɗa wa masu kallo da saurare muka gama ji yanzu, Right Honorable Speaker, kusan a iya cewa in ba kai ne mafi daɗewa ba, kana cikin daga cikin Allah waɗanda suka daɗe a majalisar dokoki a jihar Kano. Tunda a cikin wannan zango tun daga 1999, a iya cewa zango ɗaya ne ba a yi da kai a majalisa ba, kamar yadda ka ce shekara 2003 zuwa ta 2007. Yawanci a wasu lokuta jama'a sukan yi magana, akan ce ai a mulkin demokaradiyya ma a matakin jihohi ba safai aka fiye jin amo na majalisun dokoki ba, saboda akan ce wani lokaci kamar yadda akan ji a majalisun tarayya tsakanin ɓangaren zartarwa da majalisa ana ɗan kace na ce, ba a fiye jin haka ba. To za mu so mu ji a waɗannan dogon zango da aka yi na majalisa, me za ka iya shaida masu kallo da saurare cewa jihar Kano ta amfana daga majalisar dokoki, wala Allah na yin dokoki ne ko kuma na wani sanya idanu wanda duk yana ɗaya daga cikin ayyukan majalisa?
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, yau a majalisar dokoki ta jihar Kano kuma a tarihin ta ma gaba ɗaya babu ɗan majalisa wanda yi hawa biyar. Akwai shi wanda ya sauka yanzu na hau, ya hawansa na biyar ne, amma na farkon a rabi ya zo. Wani ne Allah ya masa rasuwa aka zaɓe shi, irin abin da ake cewa by election.
By Election, na'am.
So a taƙaice ina iya cewa ni ne na fi kowanne daɗewa. Kuma a daɗewar nan ta a majalisar dokoki ta jihar Kano, dokoki da muka gabatar ba zan ma iya lissafa su ba. Amma dai akwai muhimmai waɗanda ala ayyi halin in na tuna nakan yi farin ciki, nakan ji daɗi cewa da ni aka yi su, musamman doka ta kafa addinin Musulunci a jihar Kano, shari'a ta addinin Musulunci a jihar Kano a shekara ta 2002, lokacin da gwamnan Zamfara na wancan lokaci, Ahmad Yariman Bakura, ya kirkiro da shari'ar Musulunci a jihar Zamfara, sauran jihohi suka ara har da jihar Kano. Ina cikin 'yan majalisa wanda aka ɗauke mu muka je wasu ƙasashe, ƙasar Sudan, ƙasar Saudi Arabia, ƙasar Kuwait, muka gana da manya-manyan malamai na duniya a harkar addinin Musulunci da shari'arsa. Muka zo muka aiki ba dare ba rana da malaman Kano, Allah ya tabbatar da wannan shari'a ta wannan lokaci. Wannan ɗaya daga cikin dokoki muhimmai da zan iya tunawa kenan. Sannan kuma akwai abubuwa da yawa, musamman akan harkar aiki.
Kamar yadda aka sani, aikin ɗan majalisa kashi uku ne. Na farko akwai yin dokoki, na biyu akwai magana ta wakilci, wakilcin al'ummar da aka suka zaɓo ka. Na uku kuma akwai bibiya ta yadda ake gudanar da aikin gwamnati ko harkar kashe kuɗaɗen gwamnati. To duka waɗannan ayyuka kwamitoci ne suke yin su. A Majalisar Dokoki ta Jihar Kano a yau muna da kwamitoci guda 36. Kwamitocin nan kowanne da akwai ma'aikatar da yake dubawa. Saboda haka abin alfahari da jin daɗi shine cikin kwamitocin nan guda 36, a zamana na tenuwa 5 ɗin nan, kusan in ce in akwai kwamitin da ban yi aiki a cikinsa ba, to bai wuce ɗaya ko biyu ba. Saboda haka duk inda ake shiga harka aiki a jihar Kano na shiga. Duk inda ake wata doka da ya kamata a ce an yi ta ta amfani al'ummar Kano, da ni aka yi ta. Saboda haka ina iya cewa a waɗannan tsawon shekaru da na yi, na ba da gudunmawa ko kuma na taka rawa ƙwarai da gaske wajen yin dokoki, musamman wasu daga cikinsu muhimmai waɗanda suke sun amfani al'ummar Kano. A ɓangaren wakilci, kamar yadda yake shine ɓangare na biyu na aikin ɗan majalisa, shi ma alhamdulillahi, lokacin da na zama wakilin ƙaramar hukumar Makoda, farkon ƙirƙirarta, ina zaton a ƙaramar hukumar Makoda babu ƙauye ko ɗaya da yake da wutar lantarki. To amma a tenuwa ta ta farko, alhamdulillahi, kafin ta ƙare sai da muka haɗa gari 17 da wutar lantarki.
A zangon farko.
A zangon farko. Wannan ya sa aka suka bani wani laƙani, sai mai NEPA.
Lokacin wutar tana ƙarƙashin NEPA.
Tana ƙarƙashin NEPA. So bayan wannan akwai hanyoyi muhimmai da suka radatsa ƙaramar hukumar Makoda. Su ma a wannan tenuwa ta farko, hanyar da ta tashi daga cikin garin Ɗanbatta ta tafi garin Makoda, da hanyar da ta tashi daga Makoda, Ɗanbatta ta tafi garin Koguna, headquarter ƙaramar hukuma, su ma da a wannan lokaci aka yi su. Bayan wannan, alhamdulillah, na samu dama daga makarantu zuwa masallatai zuwa asibitoci a ƙaramar hukumar Makoda. Alhamdulillah, ko ina an samu dama ta hanyar aikin da ake cewa ayyukan mazaɓu na 'yan majalisa, an barbaza su ko ina. Akwai wani lokaci da na samu wata dama ita ma na kafa wannan sola. Wannan mai aiki da hasken rana.
Fitila mai aiki
Ita ma sai da na baza ta har ya zama wancan sunan ya mutu, an dawo kuma sai mai sola.
To an samu sabon
An samu sabon abun nan. So kusan a taƙaice ina iya cewa duk babu wani ƙauye ko ɗaya tak, ko mun ƙanƙanta sa ƙaramar hukumar Makoda wanda nake da kunyar su, wanda za ka je baka tarar ko an yi asibiti ko an yi makaranta ko an yi masallaci ko an kai sola ko an yi tuƙa-tuƙa. Babu dai wani ƙauyen da za a ce ba a kai wani abu ba. So kaga ina iya cewa alhamdulillah, zamana na tsawon zamana a wannan shekarun ya amfani ƙaramar hukumar Makoda kuma ya amfani jihar Kano.
Na'am. Ranka ya daɗe, akan dai harkar dokokin nan, akwai dokoki waɗanda sun jima ana ta wala'alla ko saɓunta su kenan, in aka ɗauko gaba kafin a kai wajen aiwatar da su sai zangon majalisa izo ƙarshe. Na san akwai dokar da ake ta ƙasa ce, amma ana ƙoƙarin a ɗabbaƙa ta ta dace da al'ada da addinin mutanen Kano, wato dokar nan ta kare haƙƙin yara. Gwamnatin jihar Kano ta zo da tsare-tsare na ganin cewa ta zamanantar da harkar almajirci, an damar da samar da damar ba wa yara ilimi da kula da lafiyarsu. To amma wani lokacin dole doka ita ce ƙashin bayan yin komai. A wancan zangon dokan nan kamar ta yi nisa, to dai ba mu san a wane mataki take ba. Zan so a yi amfani da wannan dama a ji wannan dokar, ko kun gama naku aikin ne, ko ka a wane mataki take, ko dai a yanzu sai an daɗa yin sabon karatu a kanta.
To gaskiya ne an yi haka. A wancan lokaci, kamar yadda ka sani kuma kamar yadda kowa ya sani, dokar ta zo da sarƙaƙiya, tunda abu ne da ya to daga ƙasashen waje.
Al'adu na ƙasashen waje da yanayinsu ya sha bamban da namu. Saboda haka muka yi mata duba na tsanaki, aka ga akwai 'yan matsaloli waɗanda idan ta tabbata to za a iya samun matsaloli.
Aiwatarwa ma ba za ta yiwu ba.
Aiwatarwa ma ba za ta yiwu ba. Saboda haka akwai wasu jihohi a wannan ƙasar, musamman na kudanci, su sun ɗauka sun yi amfani da ita saboda Al'adunsu sun fi kama da inda ta fito.
A yadda ta zo.
Amma mu nan addininmu da al'adarmu ta sha bamban da inda wannan doka ta fito. Wannan shi sa muka yi ta mata duba, kamar za a yi, kamar ba za a yi ba, kamar za a yi. Kuma duk a wannan tsawon lokacin abin da yake faruwa shi ne research ake yi. Akwai malamanmu na nan Kano waɗanda aka ɗauke su, aka ba su wannan doka cewa su karance ta, su nazarce ta, a yi mata gyara inda za ta dace da addininmu da al'adarmu.
Tunda su ne idanun jama'a.
Haka. To ina kyautata zaton dai a iya zuwa yau wannan doka ta an sha kanta ƙwarai da gaske. Domin duk an caccanza mata yanayi, an canza mata tsari wanda za ta dace da addinin Musulunci da kuma al'adun mutanen Kano.
Masha Allah. To a dai wannan ɓangare na doka, bayan doka akwai harkar sanya idanu, wanda shi ma ka yi magana ina cikin ayyukan majalisa. A cikin taro da aka yi na jin ra'ayin jama'a kasafin kuɗi, akwai ƙungiyar da na ji ta yi roƙi majalisa, wato Kansilam, game da sabon shirin da aka bujiro da shi na samar da kula da lafiyar masu rauni a cikin al'umma. Wasu kuɗi da aka ware da ake kira da Basic Healthcare Provision Fund. Kuma jihar Kano tuni ta samar da kasanta, wanda ina kyautata zaton ana tunanin a wannan watan ma za a fara aiwatar da shi. Sun roƙi majalisa da ta ware wa kuɗi a wani kwamiti da zai rinƙa sanya idanu don ganin cewa ana aiwatar da wannan shiri kamar yadda aka tsara, domin shiri ne wanda mutanen karkara ne za su fi cin gajiya da masu ƙaramin ƙarfi, tunda a asibitoci ne na kula da lafiya a matakin farko za a yi. Menene majalisa take yi, za ta yi don ganin wannan shiri ya samu nasara da ma shirye-shirye makamantansu?
To, alhamdulillahi, a ɓangaren bibiya da kula da yadda ake aiwatar da ayyukan gwamnati da yadda ake kashe kuɗaɗe, majalisar dokoki ta jihar Kano ta yi nisa ƙwarai da gaske. Kamar yadda na gaya maka, kwamitoci ne suke aiki.
Haka.
To a ɓangaren kasafin kuɗi, ina zaton duk arewacin Najeriya, jihar Kano ce kawai za ka ji an kawo kasafin kuɗi, gwamna ya kawo kasafin kuɗi, majalisa ta gayyaci ma'aikatu sun zo sun kare, sannan kuma a gayyaci al'umma su ba da gudunmawa.
Jama'ar gari ma.
Jama'ar gari. Ina zaton ka cire a duk arewa, Kano kaɗai ke wannan. Mu ma mun fara wannan yau shekara 4 kenan. Amma da baya ba a yi.
Haka.
To daga baya aka ga cewa akwai buƙata a ba mutane dama su ba da gudunmawa, su ba da shawarwari, kuma a yi amfani da waɗannan shawarwari don tabbatar da cewa sun shiga cikin ƙunshin kasafin kuɗi. Kamar yadda ka faɗa, wancan tsari, dama abin da ake buƙata shine aƙalla kowace jiha ta ware kashi 15 na kasafin kuɗinta, ya zama cewa an baiwa ɓangaren lafiya domin kula da lafiya a mataki na farko da mataki na biyu. To ita a jihar Kano, alhamdulillahi, daga shekara ta 2018, Shekaru 2 baya, aka fara samu, ba ma wai mu tsaya a 15 ba, tsallakawa ake.
Shekaru 2 baya.
Kaga kaman shekara ta 2018, kashi 16.5 aka warewa harkar lafiya a jihar Kano.
Amma an haura.
Amma an haura wancan tanadi da aka yi. Shekarar nan da take shekara ta 2019, ina zaton shi ma ya kai 15 da ɗigo wani abu. Amma a wannan shekara ko kuma kasafin kuɗin da aka kawo a yanzu yake hannun majalisa, sashen lafiya ya samu kaso 17 cikin 100. So kaga mu ba mu da matsala ta harkar kuɗaɗe da aka ware ɓangaren lafiya.
Lafiya, na'am.
Shi ya sa ma ina kyautata zaton a yanzu haka wancan kuɗaɗe da ake magana na gwamnatin tarayya suna dab da shigowa jihar Kano, inda ita kuma Kano za ta ɗebi nata ta ƙara, wanda yake za a ci gaba da aiwatar da wancan tsari.
Ai ina zato kuɗin ma na bara ma suna nan ba a yi amfani da su ba.
Ƙwarai da gaske. Saboda haka ba mu da matsala ta wannan ɓangare. In Allah ya yarda al'ummar Kano za su ci gajiyar wannan shiri kamar yadda aka shirya.
Masha Allah. Masha Allah. Masu kallo da saurare, kuna tare da tashar talabijin ta ARTV a cikin shirin Dandalin Siyasa, Inda muke tattaunawa da shugaban majalisar dokoki ta jihar Kano, Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari, kuma ya ba mu tarihinsa da kuma irin gwagwarmayar da isha wato a majalisa tun daga shekarar 1999 har zuwa makon nan da muka shiga, wanda Allah ya sa ya samu damar ɗarewa shugabancin wannan majalisa. Za mu ba da lambar waya ga waɗanda suke son su kira domin su ba da gudunmawa, sannan da kuma lambar saƙon karta kwana. Lambar da za a aiko da saƙon karta kwana ita ce 08057031090. Wannan saƙon karta kwana za a aiko. Zan sake maimaita lambar: 08057031090. Lambar kuma da za a kirawo ita ce 09081908297. Zan sake maimaita lambar: 09081908297. A mai girma sifika, kafin mu zo wannan shiri mun ba da sanarwa a kafafe daban-daban, har da wato sashenmu na sada zumunta na Facebook, kuma wasu sun aiko da ɗan tambayoyi a kai. Ina ga zan fara karanta. Akwai wani Usman A. Muhammad wanda ice wane shiri majalisa take don gyaran tsofaffin dokokin da suke kawo cikas a jihar Kano? Ice misali hukuncin fyaɗe na mata da maza ƙanana da sauransu. So wannan shine Usman Muhammad tambayar da i.
To alhamdulillah, ina ga majalisar dokoki ta jihar Kano, ina ga tana ɗaya daga cikin maza-mazan majalisu a Najeriya. Saboda dukkanin dokokin da muke da su, musamman irin na can baya, to dukkanin su kusan ce yanzu babu saura. Duk mun ɗauko su an zazzage su, an mai da su inda za su yi daidai da zamani.
Masha Allah. Zamani, na'am.
Musamman akwai ita hukumar kula da dokoki ta jihar Kano, Judicial Service Commission.
Haka.
Mun yi aiki tare da su inda aka tato waɗannan dokoki. Muka je muka samu wuri, muka zauna a natse, muka yi kwanaki, muka tabbatar da cewa dukkaninsu an sabunta su. Akwai dokoki wanda suka zama, misali, sun zama outdated. Za ka ga an ce in mutum ya yi laifi za a mai tara ₦5 ko ₦10. To kaga duk yanzu wannan an wuce wannan layin.
Gaskiya ne. Tunda ₦10 inda a kuɗi ne yanzu ai.
Saboda haka naira goma ta zama, To so duk mun yi amfani da wannan dama, mun bi su daki-daki an sabunta su. A dokar fyaɗe a jihar Kano, ina ga mun gama ta tun 1900 da tun 2018.
Gaskiya ne.
Muka tabbatar da ita, wanda yake ina zaton Kano tana ɗaya daga cikin na gaba-gaba wanda suka yi doka mafi tsanani akan duk wanda aka kama ya yi fyaɗe ko kuma wancan ɗaya aikin.
da suka yi doka mafi tsanani. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka ina ga ba mu da matsala wajen sabunta dokokinmu. Yanzu haka a satin da ya gabata mun je wani taro a Kaduna wanda muka zauna muka kalli dokoki wanda suka shafi kasuwanninmu, musamman kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi, Sabon Gari Market, da kuma kasuwar mu ta Kantin Kwari, wanda su ma muke so a yi musu dokoki, a ɗora su kan layi, a zamanantar da su, yanda yake in ka je wasu ƙasashe za ka tadda kasuwa tana da management, tana da komi.
Haka.
To waɗannan kasuwanni su ma haka muke so mu mai da su.
Kamar dai kamfani ko hukuma.
Yauwa, kamar hukuma. Komi tana da shi yanda yake ba za a iya samun matsala na kowa yayi abin da yake so ba.
Haka.
So ina ga in Allah ya yarda ba mu da matsala wajen gyaggyara dokoki da kuma aiwatar da su.
Masha Allah. Akwai Musa Ɗan Zaria, SA na kwamishinan raya karkara, ya ce fatan alheri da addu'a ga wannan sabon shugabanci na majalisa, kuma Allah ya sa ya zama alheri da ga jihar Kano. Oke, shi wannan fatan alheri i. Sai kuma wannan Adamisko Abu Yazid, shi ma fatan alheri i. To waɗannan dai kusan duk fatan alheri. Wannan ya tambayi tarihi, gaba ɗaya mun yi zancen tarihi. Honorable, a cikin abubuwan da kai kayi magana, ɗaya ɓangare na aikin majalisa na aikin raya mazaɓu, constituency projects, amma baka yi shi a buɗe ba. Za mu so mu ji kasancewarka ɗan majalisa da ifi daɗewa. A iya cewa wannan shiri Samar da shi ya amfanar da al'umma, domin a wannan zangon an ji a gwamnatin tarayya an samar da kwamiti ana ta bincike-binciken waɗannan ayyukan da ƙorafe-ƙorafe. Ya abin yake a jihar Kano? Kwa iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
To, a jihar Kano a 1999 zuwa 2003, tenuwar mu ta farko, sannan babu wannan aiki na ayyukan mazaɓu. Wannan aiki ya samo asali lokacin tenuwar farko ta Malam Ibrahim Shekarau. Shi ma akwai wani attajiri a wannan jiha mai son taimaka al'umma, Alhaji Dr. Amin Ɗantata. Shi ne ya ce ya ba ma kowane ɗan majalisa a wannan lokaci naira miliyan 5 ya kawo ayyukan da za a yi masa.
Ta wancan zamani.
Ta wancan zamani. So wannan naira miliyan 5 sai kowane ɗan majalisa ya je ce ni rijiyoyi nake so, ni masallaci nake so a gina mun. To wannan shine asalin
Gwamnati ta ga fa'idar haka.
Gwamnati ta ga fa'idar wannan, shi kenan. Shi ma Malam Ibrahim Shekarau a wannan lokaci da shekara ta zagayo sai ce ya ba da miliyan goma goma.
Kowa a samu a kasafin kuɗi.
Kowa ya je a samu a kasafin kuɗi, kowa ya kawo aiki na miliyan 10. So aka yi haka na miliyan goma goma har lokacin tenuwarsa ta farko ta ƙare. Tenuwarsa ta biyu da ta dawo sai aka mai da shi naira miliyan 50 50. Saboda an ji an ga fa'ida kuma an ga amfanin abin.
Ai daɗin aikin.
Talakawa da al'umma suna amfana. So wannan da haka ya faro, wanda yau alhamdulillahi har ya kai kimanin naira miliyan 100 wadda ake warewa kowane ɗan majalisa ya ba da ayyukan da yake ganin ya yi alkawari a lokacin yaƙin neman zaɓe.
Shi mazaɓarsa take so.
So da haka wannan aiki ya faro, kuma yau a haka ya amfanar da al'umma, musamman na karkara, tunda akwai a karkara akwai inda aikin hanya ba zai je ba. In ka tsallaka kai musu masallaci sai su shikenan. Akwai inda ba sa asibiti ba zai yiwu ba, da ka tsallaka kai musu makarantar islamiyya shikenan ka sallame su. So wannan aiki ya taimaka ƙwarai da gaske wajen al'umma musamman na karkara suka shari roman dimokuraɗiyya.
Dimokuraɗiyya. Masha Allah. To ga wasu akan layi, bari mu fara amsawa. Kuma dai kamar yadda tsarinmu yake mu a nan, muna roƙon duk wanda zai kira a rage maganar talabijin. In a rediyo mutum yake ya rage, sannan kuma ya ƙoƙari a taƙaita tambayoyi akan abin da muka sa a gaba ko muka tattauna. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa muke tare da shi?
Alai Nasir, barka da aiki.
Barka ka dai.
Sunana Sani bin Aliyu mai mukulli bakin gidan Gashash.
To Malam Sani, ga ka ga sifika.
Unguwar Gwammaja.
To Malam Sani.
Ranka ya daɗe, barka da zuwa wannan fili mai albarka.
Yawa, barka dai.
Gaskiya Alai Nasir, dole a jinjina wa shugaban majalisa na yanzu. Duk da cewa ni ba dan kowace jam'iyya ba ne, amma dole a jinjina masa. Duka gaba ɗaya ko kwana 7 bai ba akan kujerar da yake kai yanzu mafi girma a zauren majalisar dokoki ta jihar Kano. Amma kuma a wannan ɗan tsakanin har ka samu ka janyo shi. Ni talakan gari nake magana da shi kai. Wannan abun alkhairi ne a tare da ni kuma abun alfahari. Ranka daɗe, ni kuka nake so in kawo a gare ka dan Allah.
To ina jin ka.
Sannan kuma ina so in yi maka nasiha.
To ina jin ka.
A kada abin da ya faru dangane da abin da ya sauke ainihin ko dalilin da ya sa wancan na baya ya sauka ya zama kamar kai kuma abin ya zama kamar abin dariya a gare ka, a dinga zindan juna haka da sauransu. Wannan haka ya haka ƙarshe sai ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya ƙyale ka, kada a kusanci wannan. Sannan abu na biyu, kukan da nake so in kawo shine wallahi tallahi yau kimanin wata 10 kenan wata makaranta ga ta nan ina kallon ta a kusa da gidanmu ta ƙone, rufin kwanon ne ya ƙone. Ba hanyar da mu bi ba wallahi mu ga namu dan majalisar don mu kai mai wannan kukan, abin ya gagara. Ka duba girman Allah, ka duba alfarmar da ya maka da kimar da martaba ka da yi, ka sa a bincika makarantar zo a gyara ta don girman Allah. Wannan shine roƙo. Salamu alaikum.
To daga Gwammaja ina karamar hukumar Dala ne. Sani bin Ali mai dan mukulli ga abin da ya yi addu'a da fatan alheri da kuma roƙo. Ban san ko mai girma speaker zai ce wani abu akan abin da ya roƙa.
To da farko dai ina godiya ƙwarai da gaske. Sannan kuma nasiha da ya yi cewa a kiyaye inda aka ga an samu kure baya. To alhamdulillahi, kamar yadda na yi bayani a baya, shigowa ta majalisar dokoki ta jihar Kano kusan shekara 10 ko 10 wani abu ina cikin kunshin shugabanci na majalisar dokoki ta jihar Kano. So da ni ake yi dama, dama ce dai sai yanzu Allah ya bayar. Kuma kamar yadda yake a Hadisi ne ma na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mumini ba a cizon shi sau biyu a rami ɗaya. Kuma lalle zai zama akwai matsala a ce ga hanyar da wani bai samu matsala, kai ma ka bi ta. Dole ne in Allah ya da za mu yi amfani da daɗewar da muka yi a cikin tsarin da kuma ɗan abin da aka sani, insha Allah mu yi jagoranci wanda zai kawo nasara ga gwamnatin jihar Kano, zai kawo nasara ga jam'iyyar mu ta APC, da kuma kawo nasara ga al'ummar Kano baki ɗaya.
Na'am. To, mai girma Speaker, akwai wani Adamisko Abu Yazid a shafinmu na Facebook, yace ya kamata majalisa ta kafa kwamiti na masu kula da fitilun kan hanya da na unguwanni, domin za su rinka haske hanya kuma a rage samun ɓata gari suna aika barna. Ka huta lafiya. Wato ina magana maganin haske, ice ko majalisa za ta yi ƙoƙari, tunda gwamnati tana akwai ma'aikata da ma take kula da wannan.
To, kamar yadda aka sani, fitilu na kan hanya akwai hukuma ta musamman da take kula da su. Ita ce da alhakin kafa su da kuma kula da su. Abin da kawai majalisa za ta yi shine akwai kwamiti da yake duba wannan ma'aikata. So insha Allah za mu ba da umarni ga wannan kwamiti da yake duba wannan ma'aikata da ya je ya gana da su, kuma a tabbatar da cewa waɗannan fitilu da an bi su an gyara su domin amfanin al'ummar jihar Kano.
A Honorable Speaker, da mai dan mukulli yi magana na lokacin da aka kawo majalisa, akwai jita-jita da ta biyo baya. Ake cewa ai majalisar ma akwai wasu daga cikin 'yan majalisar da ake raɗe raɗin wai za su sauya sheƙa, wanda suna jam'iyyar ku ta APC zuwa jam'iyyar hamayya ta PDP. Ya batun wannan jita-jita yake?
To, gara da ka kira ta jita-jita. Wannan jita-jita gaskiya mu a wurinmu ba ta da tushe balle makama. Haka muka ganta a social media tana zagayawa. To kuma tun a ranar da muka fara ganinta, mun mai da martani. Mun yi maganganu a kafofin yada labarai, mun karyata wannan batu. Babu shi, babu dalilinsa. Wasu ne waɗanda suke da sha'awar su haɗa rudani suka fito da wannan batu. Amma dai har shi wanda ake cewa shine jagoran wannan al'amari, to gaskiya ba haka ba ne. Kamar yadda na faɗa, mutane suna da hanyoyi da yawa na yaɗa rudani da kuma haɗa fitintunu. Amma mu 28 'yan jam'iyyar APC a majalisar dokoki ta jihar Kano, muna nan kyam a jam'iyyar mu. Muna da goyon baya 100% ga gwamnatinmu ta jihar Kano da kuma shi mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam da kuma jam'iyyar mu. So babu wani batu gaskiya a iya sani na za a koma PDP ko za a koma wata jam'iyya.
A ranka ɗe, mun yi magana ta tsari da majalisa ta bujuro da shi na jin ra'ayin jama'a a duk lokacin da aka zo da magana ta kasafin kuɗi. Wani zai tambaya zai ce, to iya lokacin da jama'a suke da shi kenan na zuwa su bujuro da majalisa ra'ayoyinsu ko ƙorafe-ƙorafe, ko kuna da wata ɗan gari talaka ina da hurumi da zai zo i kawo ƙorafi majalisa na wani abu da ike ganin cewa ina da damuwa a kai, a bi mai haƙƙi a kai, ko kuma a samar da wata maslaha kamar yadda ake wanda suka yi waya suka roƙa a yanzu, suna da hurumin su zo su ga majalisa su iya gabatar da irin waɗannan, kuma ya ake yi?
To, majalisar dokoki ta jihar Kano wuri ne da ya tattara wakilai daga kowane loko da saƙo a na jihar Kano. Kowane loko da saƙo na jihar Kano yana da wakili a majalisa. Kuma amfanin wakilcin shine dama a kawo koken mutane, abinda da ya damu al'umma a shigo da shi zauren majalisa, a tattauna, a ga hanyar da za a bi a warware. To kuma in ka koma ɓangaren doka, ita dokokin nan kala-kala ne. Akwai doka da za a bujiro da ita daga ɓangaren gwamnati. Akwai doka da za a bujiro da ita daga ɓangaren 'yan majalisu. Sannan akwai doka daga ɓangaren al'umma. So al'umma na gari suna da iko, suna da akwai wannan damar ta cewa muna ganin ya kamata a yi doka akan abu kaza. To akwai hanyoyi da aka ware a bisa doka wanda za su bi a tabbatar da cewa sun shigo da abin da suke so su shigo da shi majalisar dokoki, kuma a duba a yi abin da ya kamata. A ɓangaren koke, majalisa tana da kwamiti na musamman wanda ake kira Public Petition Committee. Wannan kwamiti aikinsa kenan sauraron koke daga al'umma.
Ko a ɗaiɗaiku ko a jimla, duk wanda yake da koke na an zalunce shi ko kuma wani abu ya faru da shi, to yana da iko ya garzayo majalisar dokoki ta jihar Kano. Akwai kwamiti sukutun wanda zai saurare shi, ya kawo kokensa a rubuce, kuma wannan kwamiti ya shigar da wannan kuka ga majalisa, a tattauna, a ɗau matakin da ya dace domin share masa hawaye.
Na'am. To, mai girma Sifika, gashi an shigo wannan majalisa, kuma kasancewar Allah ya sa ka ɗau lokaci mai tsawo a cikin majalisar nan, duk wanda ya ji wannan tarihi zai ce to lallai majalisa ta samu tagomashi. Za mu so mu ji me kake tunanin aiwatarwa a wannan zango naka wanda zai ɗaga likkafar aikin majalisar nan ta dokoki ta jihar Kano.
To, alhamdulillahi, kamar yadda na yi bayani a baya, kusan in ce na yi a majalisar dokoki ta jihar Kano, na yi aiki da shugabannin majalisa ɗaya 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 har guda shida. Ina ga ni ne na bakwai. So kasancewa na yi aiki da waɗannan shugabanni, kowa na ga irin tuƙinsa. Ni ma zan yi ƙoƙari, iyakacin bakin ƙoƙari, in ga na yi tuƙin da zai kai mu gaci. Dama dai mu'amala ko alaƙa tsakanin gwamnati, ɓangaren zartarwa da majalisa shine muhimmi. So in Allah ya yarda zan yi amfani da abin da na sani ko ƙwarewata, in ga an samu alaƙa kyakkyawa tsakanin gwamnati da majalisa. Wannan shine doro ko ƙashin baya na samun nasara ga ita majalisar da kuma gwamnatin jiha. So a taƙaice ina iya cewa ƙudurin da na zo da shi shine in yi amfani da abin da na sani na dangane da aikin majalisa, mu tabbatar da cewa mun samu ɓangaren zartarwa an yi kyakkyawar alaƙa, kuma an yi aiki tare, an cimma nasarori wanda za su amfani al'ummar Kano.
Mai girma Speaker, akwai shi aikin majalisa kamar yadda yake al'adance, aiki ne wanda na saɓata juyatta, wato kullum aiki ne da zaka tarar a junanku ana musayan ra'ayoyi. Ya shugaban majalisa yake ganin cewa za a ɗauki gaba ɗaya 'yan majalisa an tafi tare, a gudu tare da ake cewa a tsira tare, duk da bambancin ra'ayi, watakila ko a jam'iyya ɗaya ma akan iya samun bambancin ra'ayi akan wasu abubuwa da ake gudanarwa da su?
Haka ne. To, alhamdulillahi, kamar yadda yake a kowace majalisa, yawanci musamman mu dai a nan Kano, idan ana cikin zauren majalisa, to uwa ɗaya uba ɗaya ake. Amma ana fitowa, to kuma kowa da siyasarsa. Tun daga ma da ka fito daga zauren majalisa za ka ga wannan 'yan PDP in sun zo sun san gurin wanda za su je, 'yan APC in sun zo sun san wurin wanda za su je. So daga nan ne aka samu cewa wane ɗan kaza ne, wane ɗan kaza ne. Amma da zarar mun shiga zaure mun kulle, wato magana muke ta ya za a yi al'ummar Kano su amfana. So in Allah ya yarda za mu yi amfani da iya abin da muka sani, mu tabbatar da cewa an samu haɗin kai na 'yan majalisa gaba ɗaya, an yi aiki tare, an dan a gudu tare kamar yadda ka faɗa, a tsira tare. Kuma haɗin kanmu na 'yan majalisa shine zai ba da dama al'ummar Kano ko kuma ita gwamnatin Kano ta samu ita ma ta motsa har a yi wa mutane aiki.
To, ranka ya daɗe, za mu so mu ji ya alaƙar majalisar dokoki ta jihar Kano take da sauran majalisun dokoki, musamman ma waɗanda suke maƙotaka da jihar Kano, domin akwai wasu ayyukan da idan majalisa ta yi doka a kai, idan aka yi rashin sa'a maƙotan jihohi ba su yi makamantan irin waɗannan dokoki ba, to ba lallai dokar da jihar Kano ta yi ta samu nasara ba. Mun san a lokacin da aka zo muka fuskanci wannan annoba ta corona, gwamnatin jihar Kano ta yi ƙoƙari na ganin an daƙile yaɗuwar wannan cuta. Yaran mu almajirai da suke zuwa karatu, gwamnatin jihar Kano ta yi ƙoƙarin mayar da su wajen iyayensu, saboda tuni gwamnati dama ta rufe makarantu na zamani. Su ma ta ce waɗannan 'ya'ya ne, tana da sha'awa a kansu, Ta yi ƙoƙari ta ga ta kange su. Da yawa an fuskanci mafi yawan almajiran nan ma ba na jihar Kano ba ne. To kaga ko da jihar Kano za ta yi doka a kansu, kamar yadda gwamnatin jihar Kano ta samar da hukuma sukutun da guda da kuma makarantu da ta samar, wala Allah ba zai magance wannan matsalar ba. Kuna taɓa alli da sauran shugabanni abokan aikin ku na majalisu don ganin an samar da wata doka wacce kowa za ta amfane shi a jihohin nan namu, musamman na arewa?
Haka. To, da farko akwai tsari dama, akwai ƙungiya ta shugabannin majalisun jihohi ta ƙasa baki ɗaya. Wadda yake ana haɗuwa lokaci zuwa lokaci, ana tattaunawa akan abin da ya shafi harkar majalisun jihohi. Bayan wannan akwai ƙungiya kuma ta shugabannin majalisun dokoki na jihohin arewa, wanda yake su ma suna tattaunawa akan abin da ya shafi jihohin arewa. Kamar irin abin da ka faɗa, jihar Kano ta yi doka, Katsina ba ta yi ba, to sai ga zai wahala
an samu ko Jigawa ba ta yi ba.
Ko Jigawa ba ta yi ba. To bayan wannan kuma akwai kuma ƙungiyar majalisun jihohi ta zone zone zone, kamar misali shiyar arewa maso yamma.
shiyar arewa
To muna da ƙungiya jihohi bakwan nan, shugabannin majalisun jihohi sukan haɗu su tattauna, su duba wani abu mai kama da juna, kuma a tabbatar da cewa an yi aiki tare. Jihar Kano alhamdulillah ta yi suna ƙwarai da gaske akan yin riga sauran jihohi yin muhimman dokoki. Za ka ga mafi yawan lokaci Kano ake zuwa a karɓi doka tamu, kwafin dokar da muka yi, a koma wasu jihohi a yi.
kwafin dokar da
Ba daɗewa, ina ga bai wuce wata 2 3 baya ba, wasu jihohi daga, ina ga ɗaya daga kudancin ƙasa, ɗaya daga arewaci, Kwara da Cross River, sun zo Kano, mun ba su dokoki waɗanda muka riga muka aiwatar, kuma sun tafi da su da zummar cewa za su je su ƙaddamar da irin waɗannan dokoki. So alhamdulillah jihar Kano kusan fitila ce, musamman akwai dokokin da in dai Kano ta yi, to ya zama wajibi Jigawa ta yi, ya zama wajibi Katsina ta yi. Kamar maganan kwashe almajirai da kake magana, kaga ta Kano ta fara, dole Katsina ta ɗauka, Kaduna ta ɗauka, Katsina ta ɗauka. So Kano fitila ce, musamman a majalisar dokoki ta jihar Kano. Muna iya bakin ƙoƙari mu tabbatar da cewa dukkan abin da ya zo, musamman dokokin mu tsofaffi, an zamanantar da ita, ta koma ta zamani, wanda yake ba sauran jihohi sha'awa, suke zuwa suna kwafa.
To mai girma Sifika, yanzu zan ba da dama. Akwai, aka ce duk ta inda aka fara, wato kamar mazaɓa. Zan so a ji su al'ummar mazaɓarka ta ƙaramar hukumar Makoɗa, wane albishir za a yi musu, musamman duba da irin abubuwan da suka samu cin gajiyarsa a lokacin da kake wakiltar su na tsawon wannan zango na biyar.
To al'ummar Makoɗa, tsakanina da su sai godiya. Sun yi min biki, ina ta ƙoƙarin biya. Sun zaɓe ni a matsayin shugaban ƙaramar hukuma, sannan kuma an zaɓe ni a matsayin ɗan majalisa sau biyar. So shida, ko a gidanka ake zaɓen ka. So ɗaya, so biyu, so uku, so huɗu, so biyar, so shida. To lalle an kyauta ma. To ballantana al'umma ne suke fitowa da dare da rana, ruwa da iska, su kaɗa ƙuri'a a taho. To alhamdulillahi a wannan tsawon lokaci ni ma na iya bakin ƙoƙari domin tabbatar da cewa sun amfana. Abin in zan lissafa abin da ya faru tun wancan lokaci, to ina ga lokaci zai ja sosai. Amma dai a baya bayan nan, daga shiganmu wannan majalisar ta biyar ko kuma ta tara, zan iya cewa abubuwa sun faru da yawa wanda yake masu amfani ne ga al'ummar ƙaramar hukumar Makoda. Na farko dai, bayan na an rantsar da mu, abin da na fara aiwatarwa shine na ƙaddamar da wani kwamiti na empowerment. Wato kwamiti da zai dinga tallafawa, yana zaƙulo al'umma masu buƙata, ana tallafa musu. Duk wata na tallafawa mutum 40 da kuɗi 5,000 5,000. Wanda yake wannan tun da aka fara ba a taɓa fasawa ba. Sannan abubuwa sun faru musamman na empowerment.
Akwai makarantu guda takwas, dukkaninsu an ba su motoci domin jin daɗin gudanar da aiki. Sannan akwai asibitoci waɗanda dama ni na gina su, manya ne, su ma an ba su motoci kusan guda uku don jin daɗin ɗauko marasa lafiya wasu lokuta daga su ƙananan asibitocin zuwa cikin birni. To akwai kuma hukumar 'yan sanda ta Makoda, ita ma an ba ta mota. Akwai kuma sauran security outfit kamar misali su immigration, su SSS, duk wannan an ba su babura domin jin daɗin shiga ƙauyuka loko da sako, su tabbatar da cewa Makoda tana zaune lafiya. Sannan akwai gagarumin empowerment da muka yi wanda mutum 400 suka amfana. 400 nan akwai mutane 10 sun samu motoci, mutane 80 sun samu babura, mutane 140 suka samu keken ɗinki, mutane 140 again suka samu injin ban ruwa, sannan mutum 20 suka samu injin markaɗe na mata na cikin gida. Wannan in ka tattara shi ne za ka ga mutum 400 daidai. To bayan wannan, a fagen ilimi, kamar yadda lokacin da na shigo majalisar dokoki ta jihar Kano karan farko, ina neman mai NCE ko diploma a Makoda, to ba ƙaramin aiki ba ne. An taɓa bani Tara.
1999 kenan.
An taɓa bani guraben aiki guda 20, amma ina ji ina gani an ce sai mai digiri, sai mai diploma, sai mai NCE. Ina ji ina gani na haƙura. To amma a yanzu alhamdulillahi a ƙaramar hukumar Makoda, banda masu NCE da diploma, akwai masu digiri suna nan barci.
Lalle wannan abun tagomashi ne babba, mai girma sifika, sai dai kuma gashi ana nuna lokaci yayi, don haka haka za mu haƙura, ba don mun gama tattaunawa ba, sai a yi haƙuri a yi sallama da masu kallo da saurare. Idan hali ya yi, insha Allahu sai mu ɗora.
To ina kira ga al'ummar Kano da cewa a taya mu da addu'a. Wannan shugabanci da Allah ya ba mu, Allah ya ba mu ikon yin daidai. Abin da duk ya zama na kuskure, Allah ya hane mu. Allah ya sa mu yi abin da zai amfani al'ummar Kano, ya zama cewa an samu abin da ake nema.
Masu kallo da saurare, shirin Dandalin Siyasar kenan da muka tattauna.
Dama wuta ce ko?